Ganin yadda kamar da wasa ɗaukewar wutar lantarki ke neman zama ruwan dare a 'yan kwanakin nan a nan Nijar, musamman a jihohin da ake kira na yankin kogin Kwara, wato Fleuve Niger ko kuma kogin Isa, waɗanda suka hada da Doso, Yamai da Tillaberi, ya sa jama'a fara kokawa kan wannan al'amari da a yanzu haka ake ɗanɗana kudarsa, kamar yadda za a ji daga bakin wasu mazaunan birnin Yamai.
Sunana Abdulrazak, mazaunin birnin Yamai. Duk wanda ka gaya da wani firigon shi cikin gida, bar magana hasara da yayi ba ta rayuwa. Wani ɗan kasuwa da ɗauko solani ya saida ko su kayan marmari ko na shaye-shaye haka sun ɓaci, tunda huta yau ta shiga cikin rayuwar mutane. Idan babu ta baka rayuwa. Wani bai iya kwana sai da huta, wani bai iya aiki sai da huta.
Sunana Adamu Alasa. Da kullum matsala guda ce, hanyar Birnin Kabi foto ya faɗi, hanyar Birnin Kabi foto ya faɗi, kullum ita ce muke ji. Ya kamata a ɗauki mataki akan wannan. Yanzu kaga akwai wata matsala guda masu, in dai uwaye za ka ba yaro solani, ka hoshe ka ɗanɗana, tunda in ba haka ba wallahi kuna ɗura mai yara solani, wallahi kuma su tarke da zawo. Zahin gama da ake ciki ga sabro, kai wallahi a tausaya.
A ƙarƙashin wata yarjejeniyar kasuwancin da aka cimma a shekarun baya, Jamhuriyar Nijar na sayan wutar lantarki daga Najeriya. Sabili kenan kamfanin wuta na Nigelec ke danganta halin da aka shiga da faduwar falwayar jigilar wuta. Sai dai labarin ya sha bamban a wajen wasu 'yan ƙasa irin su Salisu Abba Mai Gareji.
Ni ban ma yarda ba da wani foto ne ya faɗi ko wani abu. Kawai ina ji akwai babban matsala da ba sa so su waɗi. Ko biya rashin biya ne ma a can da ake ɗauko mana wutar ba sa yi, ko kuma menene. Babu wani kamfani wanda yake kamawa shi ma ya rinka saida mana wuta. Ko rashin kishiya, rashin kwankiran kamfani ɗaya ne, sai abin da suka ga dama suke yi da mu.
A rubutacciyar sanarwar da ya fitar, kamfanin wutar lantarki ya alakanta matsalar da ake fama da ita akan tangardar wayar da aka samu kan hanyar Birnin Kebbi zuwa Doso. To amma wani kusa a ƙungiyar kare 'yancin jama'a a fannin makamashi Kodaye Droit à l'Energie, Abba Dan Ilela Umani, na cewa bai gamsu da wannan hujja ba. A ra'ayinsa akwai buƙatar gurfanar da kamfanin wuta na ƙasa a gaban kwaliya saboda zargin saba alkawali.
Yarjejeniya ce mun kai, sun ka ce ga abin da an nasu sharuɗa. Mun ka ɗoka. To don me yasa mu sharuɗan da sun ka sa hannu na su ba mu wuta 100% su kasa ba mu? Yanzu in ka ɗoka a shekaran jiya da an ka tun ƙarhe 10 na dare da an ka ɗauke mana wuta, mu ba a maido mana ita ba sai ƙarhe 5:30 na asuba. To kai saboda Allah, in ba da ma Allah yake, Allah ya ruhu asiri ba, da mana ce yanzu da ba su hallaka mutane ba, ga yara, ga sabro, ga menene kenan. Dan haka Nigeria idan suna iyawa, ya kamata mu ga yadda za mu yi mu tahi mu kai karan Nigelec, saboda mun yi yarjejeniya da ita za ta ba mu wuta, ba ta ba mu wuta ba.
Na tuntuɓi jami'ar hulɗa da manema labarai a kamfanin Nigelec, Madam Ada Binta, ta wayar telefon don jin inda aka kwana game da ayyukan gyaran wannan matsala, sai dai bata amsa kira ba. Haka shi ma ministan makamashi Ibrahim Yakuba da na kira bai ɗaga wayar ba.
Inda da akwai kula da mutane. In a wata ƙasa ne aka yi haka, wallahi ministan da ke kula da wuta da ya bar aiki. Kula ce kadai ba a yi da al'umma.
Jamhuriyar Nijar, ƙasar da Allah ya hore wa hasken rana ya kuma albarkace ta da kogin Kwara Fleuve Niger, na ci gaba da samar da wutar lantarki ta hanyar injina a daidai lokacin da illolin canjin yanayi ke toye ayyukan da galibin 'yan ƙasar ke dogaro a kansu, wato noma da kiwo.